To daga baya sai Mu'tazila da suka bayyana, wanda za mu yi bayani a kansu. Da suka bayyana suka samu ana ta tattauna wannan maganar. Nan da ya ce alƙadariya yana nufin su, domin asalin tushensu ya faro daga rungumar aƙidar alƙadar, korewa Allah subhanahu wata'ala ƙaddara, shi yasa ake kiransu alƙadariya. Sun ɗosani wani abu na wannan aƙidar, sai kuma suka ƙara da wasu aƙidu, daga ciki akwai wannan alƙawlu bi manzilatin bainal manzilatayn, wanda wannan ɗori ne akan aƙidar su ta alƙadar, nafiyul qadar, korewa Allah ƙaddara. Asali a su dama alƙadariya mun yi magana ta, wanda abin nan Ghailanu Dimashqi da Ma'badul Juhani da su suka fara fitowa da batun korewa Allah ƙaddara, kuma da suka tashi suka korewa Allah duka wani abu da ya shafi ƙaddaran ma. Matakan ƙaddara guda huɗu da muka yi bayanin su: ilimin Allah, rubuta abin da ya rubuta, sannan mashi'arsa da halittar abin da ake. Waɗannan su ne matakan ƙaddara guda huɗu. To alƙadariya na farko duk sun kore waɗannan, saboda haka su kafirai ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce ba shi ba su, ba shi ba su har sai sun imani da ƙaddara. To daga baya ƙadariya da ta ci gaba a hannun su waɗannan Mu'tazila, to sai zanto mataki na farko da na biyu sun yarda da shi, sun yarda da faffaɗan ilimin Ubangiji, cewa babu wani abu da zai wakana sai da sanin Allah, babu wani abu duk kankantarsa duk girmansa da zai wakana face Allah ya san da shi. Sun yarda da haka. Sannan sun yarda cewa Allah ya rubuta kowane abu a cikin littafin Salahul Mahfuz, sun yarda da wannan. Inda suke ja shine maganar mashi'a, cewa abin da yake faruwa da mashi'ar Allah yake faruwa. Sannan abin da ya shafi khalqu af'alil ibad, cewa Allah shi yake halittar ayyukan bayi. To nan ne ake jayayya da su, nan ne suka yi tiris, ba su ƙarasa cika imaninsu da ƙaddara ba.